Nan ba ma kai ba, ga mai tunanin cewa wannan abin ne zai shigo da shi cikin rayuwata, ba na buƙatar ka. Ko kai ne ɗan lelen maza, kar na yi aure na dawwama a haka ba ni da aure a rayuwar duniya, har sai in je na yadda a titin Allah namiji ya neme ka. Wannan wani irin masifa ce a ce wai duk wanda za ka yi rayuwa da shi zai so ba zai sauka don Allah ba, sai ya san cewa ya kwanta da kai ko kuma ya neme ka shine wai ka tabbatar da kana son shi. To ba na son ka. Har in dai sai na yadda ne ka neme ni yau, ka neme ni gobe, ka mai da ni akuya ba tare da sadaki ba, ba tare da wanda ya sani ba. To bari ku ji, ku da kuke tunanin cewa in kun ga mutum yana haka ko mutum yana walwala, ba a kasuwanci, ba a neman kuɗi, an haramta min in nemi kuɗi a matsayina na 'ya mace. O kenan duk duniya mutum ba zai yi abin da yake so ba, sai yana yin fasikanci zai yi. To ku sauka daga cikin wannan halayyar domin ku gyara rayuwarku, domin ku dawo da 'yancinku na 'ya'ya mata. Ku daina wulaƙantar da kanku a titi. Duk abin da Allah ya yi bawa zai samu, shi zai samu. Haramun ne idan kin yi tallan awara, haramun ne idan kin je kina aikatau don ki tsira da mutuncinki. To har in dai sai na yarda wannan al'amarin ya shiga tsakanina da mutum, zan yi aure, za ka aure ni, ka bar ni in tsufa a gida, ka bar ni na mutu a cikin gida. Dama aure ai ba farilla ba ne ba, sunna ce mai ƙarfi ta Annabi Muhammad. Don haka ka bar ni na dawwama a gida. Kar wanda ya sake ya zo guri na, ba na buƙatar kowane ɗa namiji a tattare da ni, har in dai sai na zama jakar maza, har in dai na zama tunkiyar maza. Kuma dressing ɗina ne a haka nake yin sa, saboda tun ina ƙarama a haka na saba shi. Kuma abin da nake yi na wani TikTok rayuwa ce, idan ba kai ma ɗan wani addu'a ba ka jira, ai a dangin ka haihuwa ake yi, sannan kai ma haihuwa kake yi, sannan kai ma kana fatan Allah ya baka zuri'a. Ka san wata irin zuri'a ce zaka samu? To duk wanda ya sake ya tunkaro guri na da zina, zan tona maka asiri, zan kuma tona ma iyayenka asiri. Don haka ba na son ka, ba na son ka, na tsane ka. A cikin list ɗin rayuwarka ka sa baka taɓa sanin wata mace mai suna ya Murja ba. Idan har na rabu da kai, ya zama na a ce gobe gawa ta ce za a ɗauka akan titi saboda baƙin cikin rabuwar da na da kai, shine me wanda kuma za su amince su je su ta cewa fasika fasika, ku kuka du ku kuka za ka iya, bata shafe ni ba. Shi yasa gashi nan kullum a cikin ɓacin rai kuke. Namiji yayi disappointing ɗin ku, mutum ya gama lalata ki, kun yi zaman wulaƙanci, ya neme ki yau, ya neme ki gobe, and the end of the day ɗan kes kaɗan shine zai shigo ku kata kata da shi, shikenan baki da wani balu. Yau in Buhari kika zama a shugabar ƙasa, yau in Brigadier kuɗi kika zama, wallahi baya taɓa kallon ki da daraja. To gwara ya ta kallo na a matsayin mahaukaciya mai shigar banza, amma bai san sirri na da Allah Ubangiji ya ban na ya mace ba. Wannan shine ku ta shafa can ta matse muku a matse matse.